Barkanku da ƙara kasancewa da mu a gidan talabijin ɗin namu na tashar AMD TV Hausa. Tashar AMD TV Hausa tashar ta saba kawo muku labarurruka daban-daban kai tsaye daga masana'antar Kannywood gami da al'amurorin yau da kullum. An kai ƙarar Adam A. Zango da Ummi Rahab. Ƙaramin abu yakan iya zama babba akan abin da yake faruwa ga Ummi Rahab da Adam A. Zango, inda wannan ɗan gwagwarmayar mai karya muradin ɗan Adam mai suna Muhammad Lawan Gusau ya yi aiki da wata takardar ƙorafi domin bincikar abin da ke tsakanin Adam A. Zango da Ummi Rahab. A wata doguwar takardar koken da Muhammad Lawan ya aika hukumar, ya buƙaci hukumar da ta binciki kalaman da yarinya mai ƙaramin shekaru wanda ba su wuce shekara 17 ba ga Adam A. Zango. Ya ƙara da bayyana musu Adam A. Zango a wata hira ta BBC ya bayyana yana kulawa da yarinyar tun bata wuce shekara 10 ba, ya sa ta a fim, amma yanzu ba ta ƙarƙashin kulawarsa domin duk abin da ya faru da ita kada a zarge shi. Adam A. Zango ya fito yana cewa soyayya ta da Ummi Rahab kamar soyayyar ɗa da uba ce wanda zan iya ba da aurenta. Ummi duniya ta riga ta sanni da ita, kuma ni ina karɓar jarabta kowace iri ce ta zo gare ni. Sannan kuma duk mutumin da aka ce ka ɗauke shi kamar ɗa ko kuma ‘ya, to babu ranar da mahaifinsa zai ce na tsine maka, sai dai ya taimaka addu'a akan hanyar da ka canza ko kuma ka bi idan hanyar mara kyau ce. Soyayyar da take tsakanina da Ummi Rahab ta uba da ‘ya ce, wanda waɗanda suke kusa sun sani, waɗanda suke nesa ne suke ɗaukar abun kamar wani daban. Wanda ya sani ya sani, ko kuma in ce waɗanda suka sani sun sani. Tun tana 'yar shekara 10 nake kula da ita, amma ba a hannuna take ba, ina kula da ita ne a ƙarƙashin masana'antar Kannywood, don tana da iyayenta wanda suke kula da ita, wanda suke bata tarbiyya. Ni nawa kare ta da kuma kare mutuncinta, in sa ta a hanya mai kyau shine aikina tun tana wannan ƙaramar yarinyar har zuwa lokacin da ta girma. An datse mata harkar fim tun kafin ta girma. Ya daɗa da cewar bayan ta girma kuma still ya ƙara dawo da ita cikin masana'antar Kannywood. Abubuwa sun faru, ka san an ce ka haifi yaro baka haifi halinsa ba, wanda ka haife shi ma yana iya fin ƙarfinka, balantana wanda ka ɗauke shi a matsayin ɗa. Ba wani case ba ne wanda mutane suka ɗauka suka juya suka girmama shi zuwa wani abu daban. Don haka babu wata matsala. Kawai dai na ce binan, ke kuma kika ce a'a, zauna nan, kika ce a'a, ga inda zan yi. Kamar yadda na gaya muku a baya, in dai zan riƙe yaro in ce miki karki kaza kuma ki je ki yi, ko kuma in ce maka kar kai kaza ka je ka yi, to an yi kafin ita, kuma da aka zo kanta ma na ce to Ubangiji Allah ya bada sa'a. Ni dai na yi iyayina domin na tabbatar da lokaci zai nuna babu soyayya tsakanina da ita, domin na tabbatar soyayya kala biyu ce. Kai ba ma kala biyu ba, akwai soyayya tsakanin mutum da dabba, akwai soyayya tsakanin saurayi da budurwa, uba da ɗa, aboki da aboki, ƙawa da ƙawa da dai sauransu. Don haka soyayya ta da Ummi Rahab soyayya ce tsakanin uba da ‘ya, domin zan iya ba da aurenta. Shi kansa wanda take so ɗin, inda ya biyo hanyar da ta dace, zan iya karɓarsa in ce kina son shi, ta ce e, kana son ta, in ya ce e, ni kuma sai in miƙa ta a hannun iyayenta wanda take zaune a gabansu a lokacin da na dawo da ita. Don haka babu wani case, magana ta wuce. Don haka tunda tana so ta bi hanyar da take so ta bi, babu wani abu, sai dai in ce Allah ya ba da sa'a. A cikin takardar ya ci gaba da cewa ko wannan hirar tasa da ya da BBC Hausa shi yasa yarinyar ta yi ikirarin idan bai daina ɓata mata suna ba, to za ta tona masa asiri. A ƙarshe a cikin takardar, hukumar da ta bincike Ummi ɗin akan ikirarin da ta yi ga Adam A. Zango na cewar za ta tona masa asiri, wanda abin ya karaɗe shafukan sada zumunta. A ji me take nufi domin a fitar da al'umma daga cikin ruɗani. Sannan ya kawo samfurin dokokin kare haƙƙin ƙananan yara a shekarar 2003, laifuka kashi-kashi da hukunce-hukuncensu, da tare da ba za ta wuce miliyan 10 ba zuwa 20. Wani hukuncin da zafi, wani hukuncin kuma babu zafi. Sai dai kuma an tuntuɓi Adam A. Zango akan wannan batu, ya bayyana mana yanzu an zo gurin da zai yi magana. Ya ji daɗin wannan yunkurin da ta yi, don yanzu an zo gacin da zai yi magana. Sai dai Adam A. Zango bai ba mu haske akan maganar ba, sai dai idan halin yin hakan ya taso, allura za ta iya tono ƙarama. To Allah shi kyauta, Allah ka sa mu dace. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin tashar tamu ta AMD TV Hausa. Tashar AMD TV Hausa za ta ci gaba da kawo muku labarurruka daban-daban kai tsaye daga masana'antar Kannywood, labaran ban al'ajabi, wani lokacin ma har da na ban haushi. Ku danna subscribe kana kula ƙararrawar sanarwa. Tashar AMD TV Hausa ta ku ce.